شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك.
Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. ‘Yan uwana maniyyata, barkanmu da sake saduwa a wannan shiri namu na aikin hajji da hukunce-hukuncensa. In ba a manta ba, a shiri da ya gabata mun tsaya a kan bayani akan rukunan aikin hajji, wanda yau za mu ɗora bayani akan abin da ya shafi ɗawaful ifada. Shi ɗawaful ifada rukuni ne daga cikin rukunan aikin hajji guda huɗu, wanda in Alhaji bai yi shi ba zai iya samun masa matsala a aikin hajjinsa. Ɗawaful ifada lokacin shi yana farawa ne daga ɓillowar alfijir a ranar 10 ga wata. Sannan yana iya kaiwa, lokacin shi yana iya kaiwa har zuwa ƙarshen watan Zulhajji. Abu na gaba cikin abin da ya shafi rukunan aikin hajji shine kai kawo tsakanin dutsen Safa da dutsen Marwa. Alhaji kar ya manta da cewa sharaɗi ne ya zamana cewa ya yi ɗawafi sannan ya bi bayan shi da yin sa'ayi tsakanin Safa da Marwa. Sa'ayinsa na aikin hajji dole ne a gare shi saboda rukuni ne daga cikin rukunai. Waɗannan rukunai guda huɗu, idan har mutum ya rasa ɗaya daga cikinsu, to tabbas ba shi da aikin hajji. Domin idan aka ce abu rukuni ne, ginshiƙi ne wanda in babu ɗaya to sauran ma ba za su inganta ba. Idan har mutum ya rasa shi, to ba shi da aikin hajji kwata-kwata. Abu na gaba a bayaninmu, za mu yi bayani akan abin da ya shafi wajiban aikin hajji. Wajiban aikin hajji su ne abin da dole ne mahaddaci ya aikata su. Na farko shine al-ihramu min al-miqat. Na biyu, wuqufu bi Arafa ila ghurubi shams. Na uku shine mabitu bi Muzdalifa. Na huɗu shine mabitu bi Mina layali ayyam tashriq. Na biyar, ramyul jimar. Na shida shine alhalqu aw taqsir. Na bakwai shine tawaful wada'. Waɗannan abubuwan guda bakwai su ake kiransu da wajibatul Hajj, wato wajibi ne Alhaji ya aikata su. Al-ihramu min al-miqat shine ka ɗauki ihrami daga miƙati. Bayani ya gabata a taƙaice akan abin da ya shafi miƙati, inda ake zuwa ɗauki aikin hajji ko kuma umra. Sannan abu na biyu shine wuqufu bi Arafa, tsayuwa a Arafa ila ghurubi shams, har izuwa rana ta faɗi. Wato mutum ya tsaya a filin Arfa da hantsi kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsaya har izuwa rana ta faɗi. Da zarar rana ta faɗi, mutum ya samu rukuni daga cikin rukunin aikin hajji. Abu na uku shine mabitu bi Muzdalifa. Mutum bayan rana ta faɗi daga Arfa za a gangaro a zo Muzdalifa a kwana a Muzdalifa. Na huɗu shine mutum ya kwana a Mina layali ayyamut tashriq. Mutum ya kwana a Mina a ranar 11 ga wata, 12 ga wata, 13 ga wata. Na biyar shine ramyul jimar, yin jifa. Jifa da na ranar 10 ga wata, da na ranar 11 ga wata, da na ranar 12 ga wata, da na ranar 13 ga wata, dukkaninsu wajibi ne. Na shida shine alhalqu aw taqsir, mutum yayi kwalkwabo ko kuma yayi saisaye. Kwalkwabo ga maza, saisaye ga maza ga mata. Abin da ya shafi na bakwai shine tawaful wada'i, tawafin bankwana. Bayan mutum ya kammala duk abubuwan da zai yi a garin Makka, idan zai fita, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya sanya ɗawafi shine ƙarshen abin da zai yi kafin ya fita ya bar garin Makka. Waɗannan abubuwa guda bakwai su ne wajiban aikin hajji, wanda in har mutum ya rasa ɗaya daga cikinsu, to akwai tanajin da shari'a ta yi masa da za ta ladabtar da shi akan rasa ɗaya da wa'annan abubuwa da ya yi, in har ba tare da uzuri ba. In kuma tare da uzuri ne na shari'a, wanda shari'a ta yadda uzuri ne, to shine shi ma akwai abin da mutum zai yi wanda zai zamo kamar a fansa ne akan rasa ɗaya daga cikin waɗannan wajiban da wanda insha Allahu ta'ala bayanin hakan A rarrabe zai zo a nan gaba. Abu na gaba wanda za mu tattauna a kan shi a yau shine abin da ya shafi sunnonin aikin hajji. Alhamdulillah, cikin rahmaniyar Allah Maɗaukakin Sarki da ya yi wa bayansa, ya farlanta aikin hajji, ya kuma sanya shi ya zamana so ɗaya ne tak mutum zai yi shi a rayuwarsa. Sauran in yayi duka nafila ne. Amma a hakan Allah Maɗaukakin Sarki cikin rahamarsa sai ya sanya idan ka duba kusan sunnonin da suke ɗamfare da aikin hajji sun fi wajibai da kuma rukunai yawa. Ƙa'ida guda ɗaya da zan bayar ita ce, duk abin da mutum bai gan shi a cikin rukuni ba, bai kuma gan shi a cikin wajibi ba, to sunna ce. Idan mutum ya rasa su, kada ya ji tsoro ko ya shiga tashin hankali ya ga cewa aikin hajjinsa bai yi ba. Domin da yawa za ka ga idan ba mutum ya sani ba, wani abu ɗan ƙanƙani sai ya ɗaga masa hankali ya sa ya ga cewa aikin hajjin nasa ma kamar ba zai karɓi gabaki ɗaya ba. Akwai kowace gaba akwai sunna a cikinta. Abu na farko, sunnonin da suke cikin ihrami, wato ɗaukar niyya. Farko mutum zai yi wanka, ya yanke farce, ya yi aski a duk inda yake da buƙata, ya yi shiri, ya yi wanka, ya sanya turare a gangar jikinsa banda kayan shi. Wannan sunna ce daga cikin sunnonin ihrami. Sannan idan mutum ya zo wurin ɗawafi, a wajen ɗawafi ka zo ka tsaya ka fuskanci dutsen Hajarul Aswad sunna ne, ka shafe shi da hannunka sunna ne, ka sumbance shi duka sunna ne. Ɗaukar niyya daga Hajarul Aswad idan ka zo saitin shi ka ɗaga hannu daga nesa shi ma sunna ne. Sannan kewayawa a wajen ɗawafin kana mai zikiri, kana mai yin addu'o'i, shi ma sunna ne. Ka zo daidai rukunul yamani ka yi rabbana atina haɗi zuwa ƙarshe, shi ma sunna ne. Bayan ka kammala ɗawafinka kewaye guda bakwai, sallar da za ka yi raka'o'i guda biyu, shi ta ma sunna ce daga cikin sunnonin ɗawafi. Abu na gaba wanda yake sunna ne daga cikin sunnoni na aikin hajji da kuma umra shine sunnonin da suka shafi kai kawo tsakanin dutsen Safa da Marwa. Hawanka dutsen Safa sunna ne, tsayuka a kan shi da fuskantar Ka'aba ka yi addu'o'i shi ma sunna ne. Duk waɗannan abubuwan har in mutum ya ga bai samu damar yin su ba saboda cikowa, kada ya tada hankalinsa, domin duk abin da ya shafi sunna Allah subhanahu wa ta'ala baya kama mutum da shi, sai dai mutum zai samu na ƙasa ne wajen samun cikan ladansa. Za mu tsaya a nan saboda ƙurewar lokaci, sai a gaban sha Allahu ta'ala za mu ɗora a kan inda muka tsaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.